Sallallahu alaihi wasallam shine fa wanda zai yi alwala, a kawo sauran ruwan alwalan, wani ya shafa ya sa a jikinsa ya samu albarka. Kai da baka samu shafa na daga asali ba, Malam Nura ya shafa, ni kuma sai in shafa daga cikinsa, ni ma na nemi albarka. An banda manzo Allah sallallahu alaihi za a yi wannan. Amma saboda tsabagen rashin mutunci na yan ɗariƙa, kullum suka tashi sai su ringa cewa wai Ahlus sunna ba sa san annabi. Amma ni na faɗa so ɗaya satin nan, an ji ana mitin, ana tattaunawa ya za a yi da ni. In aka zo aka ce a auna da Ahlus sunna da 'yan ɗariƙa, waye cikakken masoyin annabi sallallahu alaihi wasallama? Ahlus sunna ne. Domin shi san manzala sallama shine yi mai da'a, yi mai da'a. Shi sa za ga Qur'ani ya cika da ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ati'u Allah wa ati'ur rasul wahdaru qul ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ati'u Allah wa ati'ur rasula ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Banda ayoyin da ba a maimaita kalma ati'u ba, suna nan da yawa. Saboda yi mai da'a, saboda yi mai da'a shine kaunarsa. Shi sa Malam Jafar ya faɗo ta magana, yace duk Qur'ani ba inda aka ce kaso annabi, sai dai ayar da ta magana akan san annabi aya ce guda ɗaya tak. Amma ayoyin da suka ce ai wa annabi da'a sun fi 33. Saboda me? Saboda san nasa biyayyarsa. Me yasa Allah da ya ce, Allah ya ce in kuna son Allah ya so ku ya gafarta muku zunubanku, bai amfani da cewa ku so annabi, sai ya ce ku bi annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ayar da ta magana akan soyayya ita ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ita kadai ce da ita ce ma Alqadi Iyad yace fa kafa bi hadha haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ce take lazimta mu kaso annabi, saboda yi mai da'a, yi mai da'a sallallahu alaihi wasallam shine kaunarsa, yi mai da'a shine kaunarsa. Amma sai yan dariƙa sun kalle mu sun ce ba ma san annabi. Mutumin da zai tsaye da gemu saboda annabi, mutumin da zai azumin Litinin da Alhamis saboda koyi da annabi, mutumin da duk abin da zai sai yayi koyi da annabi, sahun sallah ita sallah sai kayi irin ta annabi, duk inda annabi yayi abu sai kayi. Da kuma wanda yake faɗa da kansa ya ce mu maulidi ko annabi ya ce kar mu sai mun yi. Da Allah waye rena annabi? Waye rena shi? Malam Ja'far ya bayani akan cewa annabi sallama ta wata fuskar mutum ne kamar kowa, ta wata fuskar ba mutum ba ne kamar kowa. Kawai sai ga sun kafe hoton sa suna zagin sa. A cikin su ba aka samu mutumin da ya ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ya ce salatin Shehu Tijjani ya fi salatin annabi. Dan Allah wannan ƙaunar annabi ce? Dan Allah wannan ƙaunar annabi ne? Me matsayin wanda yake tunanin wani ya kawo abin da ya fi na annabi? Duk wanda ya kawo a kai kai itikadin ga wani abu ya fi na annabi, ka zama arni, ridda ne wannan. Amma sai su faɗa ba wanda zai musu magana. Amma sai mutumin da ke bin Qur'ani da sunna, mu fa matsalar mu shine ba mu yadda da shehunai ba, mu yadda da ƙarerayin da ake musu ba. Ina da wani littafi wai Mu'jamu man ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi wal yaqadha. Tarin wasu mutane ne wanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi a fili, a fili da kuma a cikin mafarki. Kun san wa aka fara sawa? Ibrahim Inyas. Aka ce da'iman shi yana ganin annabi a fili ko a farke. Na rantse da Allah bai taba ganin sa a farke ba, amma dai a bacci ni ba zan musu ba. Amma shi ma na baccin sa ya zo ya gaya mana sifarsa. Dan wani ya zo ya ce da Abdullahi dan Abbas, na yi mafarki da annabi. Abdullahi dan Abbas ya ce to zo. Sai su ce annabi ya ce duk wanda ya mafarki da ni wai shi ni ya gani. To mu abin da muke ce ma, zo gaya mana sifar wanda ka gani. Wannan da ya zo ya ga Abdullahi dan Abbas ya ce zo gaya min sifar sa, ya ce tsayinsa kaza, kafadarsa kaza, idansa kaza, kazarsa kaza. Abdullahi dan Abbas ya ce ko ka rayu da shi ba za ka iya siffanta shi sama da haka ba. Waye gani kenan? Annabi ya gani. Amma shekara 10 da ta wuce a cikin jarida Almizan an buga an ce ga wani yayi mafarki da annabi har ya gan shi da irin tsakin Zakzaky. Ta Allah wannan annabi ya gani?
Shaidan ya gani. Ko ka yi mafarki wani ya ce ma annabi, zo ka siffanta mana shi. Mu Ahlus sunna muna da littafai akan ash-shama'il na annabi sallama, zo ga ya mana mu auna da waɗannan hadisan. In shi ka gani, shi ka gani, in ba shi ka gani ba kuma ka je ka sake lale. To wurin Allah wani addini ma kawai zaka zo ka kalle ni ka fara kalli Malam Mahmud, ya haddace Qur'ani, ya yi digiri a jami'ar musulunci, ya dawo kuma sai ka ce wai gaya mai zaka yi magana wai dole yadda. To ka rena mai hankali. Ma Nura yanzu wannan digiri na uku yake yi bayan haddace Qur'ani da abubuwa, sai ka zo ka ce wai kawai kana gaya mai wai ya yadda. Ma Rabi ba wani littafi duk wahalarsa ko muktasar ne sai ya fassara ma shi, ya gyara ma shi, kaji yadda ya kamata. Ga Qur'ani ga sunna, kawai sai ya gaya mai magana kawai sai ce ya yadda ya ajiye ilimin sa saboda tsabagen hauka. Balle ni da nake lauya da muka koyi karatun musu, in mun je kotu ma fa musu muke, ka faɗa a ce ba daidai ba ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Akwai wani abu da ake a jami'a, wani ana kiran shi moot court. Case za a baka, sai a ce wannan case din ka sa a convicting wanda ya laifin nan. Sai ka gama sawa an yi convicting sa an ce ya yi laifi, sai kuma a ce dawo ka sa a ce bai yi laifi ba. Kuma duk mutum ɗaya, duk case ɗaya, mutumin da ake koya wannan, ka je kai tunanin cewa ko za ka gaya mun magana wai kana wai Ibrahim Inyas wai yana ganin Allah wai da'iman a fili da mafarki. To gaya mun waɗansu sahabbai ne suke ganin haka tukuna a matakin farko da tabi'ai, sannan sai a zo kan Ibrahim Inyas da ya mutu kwanan nan a 1975. Da Allah muna gane ha? To amma sai su ce mana wai ba ma san annabi, wai mu ne ba ma san annabi. Mu da su waye ba san annabi? Akwai wanda sai kare maulidi da Qur'ani da sunna ya ce wannan addini ne? To akwai wanda zai iya kare halara ta yi girgiza ya ce shi ma wannan addini ne? Mutanen da suke faɗar abu da wahami da rashin sani da ƙauyanci, yanzu wani fa aka samu daga cikinsu wai ce duk wanda bai iya zuwa Saudiya ya hau dutsen Alfa ba, wai ya je ya hau dutsen Dala, wai za a ba shi ladan ya hau dutsen Arfa. Dan Allah, ita Dala aina ta zo? Dala fa malam, irin wannan fa suke ɗauka addini fa. Allah ta'ala ya shirye da mu. Shi sa sun ji haushi da nace, sun ji haushi da nace mu da suke ce mana ba ma san annabi, to su ne cikakkun waɗanda ba sa san annabi, saboda su take Qur'ani su ki aiki da shi. Yanzu dan Allah, lokacin da aka saukar da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ai hadisin Muslim, Bukhari da Muslim, ai sahabbai sun je gurin manzon Allah sallama ya koya musu salati. Wani salati ya koya musu? Salatul Ibrahimiyya. Amma annabi ya zo da abu ka ce wai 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 naka yafi. Allah ta'ala ya shirya da mu. Abu na ƙarshe a cikin haƙƙin mace shine babu cutarwa. Kullum duk abin da za ka yi mata, kar ka yadda ka cutar da ita, domin ka'idar addinin musulunci sai mun kalli hadisin Ubada ibn Samit da manzala sallama yayi hukunci da cewa Allah darara wala darar, ba cuta babu cutarwa, kar ka cutar da ita, kar ta cutar da kai. Duk da dai hadisin malamai sun kai kawa akan shi, hadisin Ibn Majah ne, amma ka'ida ce tabbatacciya a gurin malamai da suke gina hukunci a kanta, la darara wala darar. Amma tare da haka wasu daga cikin malamai irin su Imamu Ahmad al-Hakim an-Naisaburi da Ibn Salah sun inganta wannan hadisin kamar yadda yake cikin wato Al-Badr al-Munir. Ya ƴan uwa, na ga lokaci yayi kuma mun iya haƙƙin mace, to haƙƙin miji kawai bar in lissafa shi, ba sai tare da na yi bayanin da malamai suka yi a kansa ba. Na farko, wajibi ne ta mai da'a, wannan wajibi ne. Na biyu, wajibi ne ta bashi dama ya yi mu'amala ta auratayya da ita. Na uku, wajibi ne ta nemi izininsa kafin ta shigar da wani cikin gida.